Sha sha sha.
A fasa ido, a fasa banza.
Menene amfanin talaka?
Wuyo ido na.
Mutsiyaci. Ka ɗauko mutum maimakon ya zo ya rayu ya jingina da kai ya ɗan samu danshi danshin rayuwa, sai kuma ya dinga cusa maka bakin ciki.
To ma kai direba, common driver, tuƙin mota kawai ka sa a gaba. Lokacin da ki zo gidan nan kar ka manta daga gajeren wando ka zo.
Haba Alhaji, wallahi tallahi tsaya ne fa ina sa.
Taya kana so ƴata ne ka sa mata hawa jini dalilin ajalinta ya zo? Tana yin ƙanƙanuwa?
Yarinyar nan biki za ta, so kake sai ta makara? Kai waye kai da sai ta fito tana jiran ka? Maimakon kai ka jira ta a waje da bata sami ka take jiran ka tun ɗazu.
Ai haƙuri, ai haƙuri Alhaji.
Maganar banza, maganar wofi. To wata tsiya ne ma, kamar kafet ɗin nan kake ko takalmi na. In na gaji da shi kawai sai in canza wani. Wani abu ne?
Ni fa ban kin samu talakan kyatta mai a canan kona shi ba.
Wallahi tsaya ne siyan mai.
Direba.
Duk sanda ka sake yin irin wannan, za ka iya bai tsimmo karanka ka fita daga nan gidan.
Shige ka zo ka kai ta unguwa. Ba mu da lokacin jiran ka.
Sani direba, ba dukan ka zan yi ba.
Ya kamata a ce kowa an kama shi an
Salamu alaikum.
A yi suwa yan babu.
Ya gida?
Samira, lafiya lau, ya mutanen gida? Kowa lafiya?
Ana ga hankalin su Ya tafi can suna magana ƙasa ƙasa.
To alhamdulillah.
Ai to ai kin san ku yara ne, bai kamata mu manya mu dinga daga muryar mu ana jin ba.
Eh, mun ji. Amma kin san dole sirrin su ne sai mu ma muka fara namu ai ƙasa ƙasa.
A to mu ma bari mu je.
Amma mu ba gwalo muke ba yanzu tukunna.
Ya gida?
Alhamdulillah, sai ke gan mu da rana tsaka.
Ya alƙawarin mu.
Kin san ni wato kin gane wallahi irin bana hankali na baya kwance in ba har kin gane a ce na dan kwararo. Allah wallahi.
Ka gaya min gaskiya.
Wallahi gaskiya ne, ya ke ma kin sani.
Na yadda.
So ya gida?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ya abubuwa?
Lafiya ne.
Kin haɗu fa gaskiya.
Na Allah, dole haɗu mana zan zo.
Gaskiya ne.
Yanzu saboda Allah da Annabi Alhaji, a ce dai har abadan duniya mutum ya zauna ba ka da sana'a sai dai ta zuwa ka ci bashin mutane, kai ta cin bashi, kai ta cin bashi, ka karɓo na wannan, ka karɓo na wannan, ka karɓo na wannan. Alhaji, ina za ka je da wannan abu ne haka? Saboda Allah, me yasa ba za ka yi haƙuri da rayuwa ba ne ne? Idan muka samu mu ci, in ba mu samu ba a haƙura. Amma ni karɓa karɓar nan na kuɗin mutane ya ishe ni wallahi, ni ba na son irin wannan abu da kake.
Wani lokaci kina bani mamaki. Ke dan kina zaune a gida na a dunkule. Rayuwar da ke ji gani in ga miki bashi hanji ne. In baka ci ma ba wallahi an ci ma mutumin duk da ke Najeriya nan tam ko ƙasar nan ta barki gani. Wallahi bashi in baka ci ma ba an ci ma wallahi duk a bashi miki. Saboda haka mutanen ba sa son Allah a cikin lamarin su. Allah ya hore min abu biyu. Dama mutane ai su ne arziki, aka ce wahala na nan ga wanda bai san kowa ba. Ba wace fahimta ba ne. To saboda haka tunda Allah ya hore min jama'a ko mutanen nan kowanne da abin su, in ka je su taimake ka dan girman Allah ba za su yi ma ba. To haka harkar rayuwa ta yaya ma in hagu ta tsaya a kurba da aka bin a karɓo wannan a yayi wani wannan a toshe can a balla nan. Kin gane ai.
Haba Alhaji, haba. A'a, a'a, ni wallahi wannan fa ba abin da ya
Kin gani yanzu ba wannan magana shi akwai wasu kuɗi dama da muka yi magana da mutumin na jirge shi. Saboda haka manyan kuɗi zan karɓa. Muna sa ran za mu tafi umara. Da miji da azawa.
Ni dai gaskiya ni ba za ni umra da kuɗin bashi ba, ba za ni ba. In za ka tafi kai tafiya ka, ni ba inda za ni da wani kuɗin bashi.
Abin da yake damun kenan.
Eh, ni ba za ni ba.
Yaushe ne ranar bikin wannan ta idan yar uwar ta kika ce?
To kuma me za ka yi mata?
A'a, ai so da ke gwangwaje ki ne lesur dam.
In barazana guri ko dai a barazana ni da kallo, a dinga cewa wanda suka san irin halinka su ce kuɗin na bashi ne, a dinga kallo na hakan nan sun ki fakiti na a ce tsirara nake ma kuɗin bashi ne. An san ba shi kake da shi ba, a gani da leshin da ya fi na mutane ba zan ɗaura ba, kan ma ka fara zuwa ka ce za ka karɓo wani
To bari na yi miki kishiya ma dai duk a huta ma dai. A'a, babban Alhaji. Ashe ka ɗan jima a zaune. Ai tun da yaro ya ɗan je yi min bayani, to kuma ina can na ɗan haɗa wasu ƴan littattafai na da ƴan abubuwa haka da lissafi. To shine isa ba na ban zo da wuri ba.
Haka.
Ya ban sa.
Alhamdulillah.
Ya yaran, ya harkoki?
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara sutura. Allah ya ƙara ɗaukaka. An zo lafiya?
Ka dai san me ka ni ko?
A'a, to ina zan sani. Ya yaran, lafiya ne ko?
Kuɗi na.
Alhaji, amma.
Abin da nake so ka gane Alhaji shine kuɗin nan da na karɓa, na sani gaskiya ne ni na karɓi kuɗin ka hannuna da naka ka bani. To amma abin da nake so ka san harkar nan na karɓa abin ne da zumbar dama zan juya kuma mu samu mai harkar nan. To kuma kana da labarin abin da ya faru a cikin kuɗin nan, ba kuma kuɗin ka ne kaɗai ba, da na sa Alhaji Yakubu, da na sa Alhaji Sani, da na sa Alhaji Ubala, duk gaba ɗaya haka. Amma su sun san abin da ya faru, sun yi haƙuri har Allah ya sa a warware, a samu a warware matsalar nan.
Kai wani irin shashasha ne? Kai daƙiƙi ne? Ya kake mun wani maganganu marasa amfani? Ka karɓi kuɗi, yanzu na zo karɓa kuɗi kana gaya min wani labari wanda ba shi na nema ba. Me kuma za ka gaya min? Ka shiga ka ƙirgo kuɗi ka bani, asara ka gama faɗa ka ce Allah ne ya ɗora ma. Ba ni na ɗora maka ba. To tunda ba ni na ɗora ma ba, abinda na sani kawai kuɗi na na sani.
To magana ta gaskiya yanzu babu, amma akwai hanyoyin da ake bi.
To babu babu ko?
Eh.
To kafin ka bi hanyoyin, ka san ina da hanyoyi ne kuma waɗanda zan yi maganin ka? Irinka irinka idan za a jera 50,000 su ci kuɗi na ba su isa su je ko ina ba. Ina da hanyar da gaba ɗaya zan yi maganin. Ka san wani.
To a dubi Allah Alhaji, al'amarin nan ya kamata abin duniya da kake zance a nan ake samun sa, a nan kuma ake barin sa.
Koya min mu'amala yanzu saboda na zo karɓa kuɗi na. To bari in gaya ma magana ta ƙarshe. Wannan kuɗin na baka ɗan ƙajeren lokaci wanda kuma ba zan gaya maka ma lokacin ba, dan ba so nake ka shirya ba. Idan wannan lokaci ya wuce, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko gawarka ce ga ta an aje, Allah sai an biya wannan kuɗin. Gawarka.
A ba Alhaji, a tausaya, ka yi haƙuri.
O ba ni da tausayi.
A'a ba haka ba ne, ai zance me ya kawo zancen gawa Alhaji?
Sanda za ka karɓi kuɗin me yasa baka gaya min in tausaya ba? Ba ni da tausayi. Sai yanzu ne ba ni da tausayin?
Wannan ka yi haƙuri Alhaji, yanzu a ba sa dare.
Ka ji abin da na faɗa?
Na ji, na fahimta.
Ka gane? Iya maganar kenan kawai.
Sauka lafiya.
Ya ka gani bashi?
Yes.
Na ke bashi.
Sosai ma.
Na yi shani? Kai nake tawa wannan kwalliyar fa. Umma tana zanzan nan za ta zo.
Ai ni na yi mamaki da kika ce tana son ka.
Eh wallahi, a to ya ba ta ganka ba. Kana sona ina son ka muna soyayya ni da kai.
Kin san kunyar ta da ke ce.
A ba wani wallahi ba wani kunya. Za ka zama wani da ni ma na sani kenan. Sai ka ji mana sirikansa suka kira shi shi kunya yake yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu. Yawwa Bashari. Lafiya lau. Babu gajiya. Mansura.
Na'am.
Na yi murna da ganin saurayin. Bashir.
Na'am.
Wato ka ɗaga hannu ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da har Allah ya sa Mansura ta kula ka a matsayin saurayinta.
To Allah mun gode maka. Alhamdulillah.
Yaron kirki. Kuma har magana take ƙoƙarin kai ku ga aure. To a nan gidanmu akwai dokoki wanda dole ne sai ka bi su sannan ka cimma burinka. Dokokin ku su ne: Mansura yarinya ce 'yar shagwaba, yarinya ce 'yar jin daɗi, yarinya ce son kowa kin wanda ya rasa. Ka fahimce ni?
Na'am.
Ita ake wa kirari da sweetie. Ita ake wa kirari da Mansura fashion. Ita ake wa kirari da Mansura model. Kana ji ko? Saboda haka in har za ka aure ta, ina son kar ka dinga samun ɓacin ranta. Kar ka yi abin da zai ɓata mata rai. Kar ka yi abin da zai tayar mata da hankali. Ita kaɗai na mallaka ya mace. Ka bi dokokinta, duk abin take so shi za ka yi, walau mai kyau ko mara kyau. Saboda kana aiki ƙarƙashin kamfanin ubanta domin kai yaronta ne. A ƙa'ida ma bai kamata ka ce kana son ta ba, amma tunda ta dage tana son ka, to abu a yadda take so a bi ta a haka a zauna lafiya. Ba irin wahala ba ce, ka kalle ta.
Gaskiya Hajiya ban ƙi ta take ba. Amma a gaskiya ni ina ganin mawuyacin abu ne a wajena. Ba don komai ba saboda ta ya za a yi in auri mace in sa ta a cikin gidana sannan kuma ta yi mun kuskure ta yi laifi a ce ba zan tsawatar da ita ba. Ni a wajena gaskiya ba zan Akwai alamar tambaya.
Kai kaga da Allah dakata. Da Allah malam dakata, ba a dole. Kai wannan kake gayawa ka a gidan ubanta kake yanzu? Who are you? Waye kai? Yaron ubanta? Yaron kamfanin ubanta? Ai ke ce ma da naci. Ai tsakanin ki da shi sai nake aiki ke siyo min lemo, siyo min wannan. Kai ka gode Allah ma yarinyar na son ka mana. Eh? Ke ka kalle ta ka gani. Tashi ka ga zubin da Allah yi mata.
Ai wannan yarinya duk wanda ya same ta to yi hamdala. Ka kusan sunanta? Sunanta Mansura Fashion, kuma Mansura Model, Mansura Sweetie.
Haka.
Ba neman kai muke da ita ba.
Mansura Fashion. Ba zan iya ba sai an jima.
Sai me?
Bash ka tsaya.
Ke, yawo. Bash, awo. Shi zaki bi ko ni zaki? Kina zaune Allah zai kawo miki wani. Ba yarinya.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah. Ai kamata ya ka miƙe tsaye. Babu wani bambanci yanzu tsakanina da kai. Tsawon mu ɗaya, matsayin mu ɗaya. Me ya kuma na sunkuyawa?
Alhaji lafiya?
Ko lafiya ko ba lafiya ba, ka fi kowa sani. Kana aiki a ƙarƙashin mu, kana samun abin da za ka rufa wa kanka asiri. Kai ba ka da matsayin da za ka zo ka ce ‘yata kake so da aure. Amma wani dalili ya sa ‘yata ta ga lalle kai take so, ni kuma duk abin da take so shi nake so. Don haka sai na yadda na ce na yadda ka aure ta. Daga baya ka juya mata baya saboda ka ji daɗin aiki a ƙarƙashin ubanta. Ka ce ba ka son ta. To shi kenan. Ba wani abu ne wannan a wajena. Amma dai akwai zaɓi guda biyu gare ka. Ko ka koma ka biya mata buƙatar ta, ka so ta kamar yadda take son ka kuma ya aure. Ko ka bar aiki tare da mu domin aikin da kake yi arzikinta ne kake ci.
A gaskiya Alhaji, ba zai yiwu gaskiya in zaɓi abin da zuciyata ba ta amince da shi ba. Maganan barin aiki kuma wannan nufi ne daga Allah. So saboda haka ni ina kyautata zaton gwamma in nemi wani aikin. Amma a gaskiya ni ba zan so wannan yarinya.
Shi ka zaɓa?
Gaskiya shi na zaɓa.
Saboda ita kuturwa ce ko mutsiya ce ya ce ko maiya ce?
Babu ɗaya ƙanwar biyu, amma dai ni haƙiƙa ba zan ɗauki abin da zuciyata ba ta amince da shi ba.
A tun da haka ka zaɓa, ka je, amma kar ka yi tsammanin cewa akwai wani benefit da za ka samu daga wajenmu don ka bar aiki. Abu na biyu kuma, gobe idan kana da sha'awa ka zo premises na kamfani, za a ga irinka sama da 30 suna jira a ba su dama su maye gurbinka. Shi kenan kawai. Na gode. Mutsiyaci ko ka saka shi a cikin tandun mai haka zai fito kayau.
Alhaji, maganar yaran nan. A gaskiya akwai wani abu da yake damuna.
Me shi?
Yaran nan sun girma, sun wuce ma manzilin aure. To amma har yanzu duk inda suka je neman aure sai abin ya faskara. Sai magana ta taho rimi-rimi za a yi auren nan, sai ka ga yaran da suka je neman aure an ba da su ga wasu. Ni ya kamata mu zauna yanzu mu san matsalar take damun gidan nan, idan za mu magance ta mu magance ta yamu yamu. Duk da dai wannan magana ba ta gaban yara ba ce, kai ku tashi ku ba mu guri.
Amma wani zancen wai an sa hannu ni a wajena ai duk bai taso ba. Kuma duk magana da mutanen gari suke faɗa tana zuwa kunne na, wata ma akan kunnen nawa ake faɗa. Amma daidai da sakan ɗaya ban taɓa damuwa ba.
Saboda me?
Hujja, ina da kuɗi. Duk abin da mutane suke faɗa a kanmu ba sa yi mana adalci. Domin kusan irin mu'amala ɗaya muke yi. Mutum ne ka zo ka soke mu ka ce ba mu da imani, ba mu da tausayi, gobe ka zo ka ce da Allah ‘yarka za a yi mata aure a taimake ka, jibi ka zo ka, to menene bambanci kenan?
Gaskiya babu.
To game da wannan ku mata kuna da matsala ne, shi sa ba a gaya muku sirri gaba ɗaya. Abin da isa ban damu ba, ‘ya'yana ni ba za su yi kwantai ba.
Me yasa?
Ko ɗan wani na ɗaga, na ce, ko daga kwatami na ɗauko ɗan mutum na ɗaga shi sama, ba zai kwantai ba, ballantana ɗan da na haifa. Yanzu akwai Malam Halliru wanda ya cinye min kuɗi.
Kwarai.
To abin da na shirya, na ga ‘ya'yayensa tun da ƙanana ne, na gan su kyawawan yara. Idan aka raba shi da su, muka jawo su jiki, za su shigo cikin tsari, za su saje tare da mu.
Kamar yaya?
Aura wa ‘ya'yana. Wani matsala ba.
Ok, ma'ana tun da kana bin shi kuɗi, Sai ai ba ni gishiri in baka manda.
To wace manda? Ai gishirin, a gishirin kawai zai ban.
Shi kenan sai ya ba mu 'ya'ya. Ai dole ma yadda ai auren nan.
To shine.
Ko ya ki ko ya so, tunda ba shi da inda zai tatso kuɗin da zai biya ko ina maƙudan kuɗi da kake bin sa.
To ai abin da ke baki gane ba, duk mutumin da ya ci kuɗinka to ya zama bawanka.
Kai, amma ka zo da dabara mai kyau.
Eh, Kwaloniya.
Alhamdulillah.
Ai tun da zai aka ce ka aiko za ka zo.
Eh, dama dai
Da zan fita ni ma sai nace bari sai ka zo. Ai lafiya ko?
A kuɗi.
Alhaji ko. Ka san ma bayanin nan kuɗin nan ba ni da su. Babu wallahi.
To, ya isa. Kana da kuɗi.
Ko?
Ka gane? Mai kadara an ce ai baya tsiya.
To Alhaji, ina kadar, ina nake da wata kadara? Gidan da nake da shi shine ɗaki ɗaya da rumfa da ni da irin yara na shi kenan fa kadara. To ma a ce kadara.
Na ga kana da yara 'yan mata sun isa aure.
Eh, gaskiya ne.
Ka san kuma ina da 'ya'ya maza wanda su ma sun isa aure.
Haka ne.
To idan ka yarda, ka san ko sarkin garin nan na ce ya bani 'ya'yansa zan aura 'ya'yana zai bayar.
Gaskiya ne.
To duk na aje wannan ta irin iri na wanda suke da wani abu. Kai yanzu zan yarda mai wannan dan in taimake ka. Tsahirta maka har zuwa lokacin da zaka samu kuɗin nan ka dawo da su. Ka bani wa'annan 'ya'yan aura wa 'ya'yana.
To shi kenan.
A cikin wa'annan kuɗi 100,000 ya ishe ka sadaki nasu su biyu 50,000 50,000.
A'a ba. Na
Saboda haka sauran 700,000 zan tsahirta ma har zuwa lokacin da Allah ya hore maka. Ba wani abu. Ya kai yayi.
To in aka haka yayi? To wannan shine kawai.
Ba wani abu.
Yo Alhaji, ai ko aikowa kai sai a yi. To amma abin da nake so sai ka taimaka ka dunkulo min sadakin sai ka bar ni kana kaga sai wa yaran yan shige shige na ana.
To ba. A cikin To a cikin wannan kuɗi sai ka ɗauki 100,000, ai sun isa 50,000 50,000 sadakinsu.
Yo Alhaji, na ɗauka kuɗin zaka dan bani kuma dan in samu ni ma a rage wani aikin.
A'a yo kuma banda abin ka ga abin da ake ciki ai sai a ɗauka a nan.
To shikenan.
Yawwa. To yanzu ka san an ce a bari ya huce shi ya kara ban wani.
To ai ba komai. Haka ne.
Tun da ka yarda da wannan magana sai ka faɗi ranar da ta ɗaura aure kawai, ka san ba harka ce ta talauci wadda za mu.
To ai Alhaji ba wani abu tun da ya ka amince haka za a dan tsahirta mu. Gobe wani ban iya zuwa ɗaura auren ba.
To alhamdulillah. Zan turo.
Eh ai to shikenan.
Eh.
Ka turo ba wani abu.
To ba matsala.
Eh, ba wani abu.
Eh. To wannan kuma ka riƙa ƙoƙari daga nan zuwa har wani lokaci ka riƙa ko a hankali sai ka ringa damun da kuɗin.
Shikenan. Eh. A ba komai ai Alhajin Allah.
Eh.
To ai ba alhamdulillah godiya nake.
Ba wani abu. To madalla. Na gode. Na gode.
To bari dan taka.
Madalla.
Abubakar, don Allah don Annabi kai haƙuri da zancen da na gaya maka. Na san dole ka damu, to amma babu yanda na iya. Don Allah don Annabi ka yafe min. Kai kanka ka riga ka san ba laifina ba ne. Ka yafe min don Allah.
Sadiya, cewa kike ta yi na yi haƙuri ko mu yi haƙuri. Amma idan aka yi haka, kina jin ba a yaudare ni ba kuma ba a ƙware mu ba.
Abubakar, ban yaudare ka ba, saboda wannan zaɓin mahaifina ne. Kuma ka san duk ɗa na gari ya kamata ya bi zaɓin mahaifinsa, in dai har zaɓinsa bai saɓa wa shari'ar Musulunci ba. Don haka ka yafe min. Ni kanka na fi ka damuwa.
Kin yi gaskiya. Maganar da kika faɗa babu ƙarya. Kuma duk abin da kake ikirarin kana so, to ba za ka taɓa so ka gan shi ya shiga cikin wani tashin hankali ba ko kuma harin Allah wadai. Zan kasance mai son in ga kin yi biyayya ga iyayenki kamar yadda ni ma zan yi na. Kuma Ubangiji Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Kuma idan an yi auren nan, Allah ya ba ku zaman lafiya. Amma kar ki manta, idan biki ya tashi kar a manta a gayyace ni.
Abubakar, ko tsufa ne ka tsufa, in dai har na ganka na san sai ƙaunarka ta motsa a cikin zuciyata. Kuma kai ma ina maka zaton haka. In Allah ya yarda ina maka fatan alkhairi.
Babu komai. Allah ya shige gaba. Kuma duk abin da ke da buƙatar gudunmuwa ta ɓangare na, kar ki manta ki aiko min cikin hanzari ba tare da kin wani tunani ba.
Addu'arka kawai nake buƙata.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Dandalin masoya nakan kira abar sona alwashin masoya rai da rai siyo aure. Dandalin masoya kayo kiran abar so alwashin masoya
Masoya rai da rai su yo aure.
Sani, ya sai magana nake ma amma sai wani ja min aji kake yi.
Na ja miki ajin, ke ma ki ja mun mana in kin isa.
Kai ka gani ma fa ba san auren nan nake yi ba, gaskiya takura min akai.
To dawa yake son ki, ni ma makala min shi aka ke jaki gidan kuma na sake.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode wa Allah.
Kaga wannan ita ce shaida ta farko. Yanzu ni kaga kafa ta, kaga takalmi?
Alhaji, ai wannan zip ɗin ne ya makale daga.
Ka gani? Ni yaron ka ne kenan, ni ne zan ja zip din? Ni ne zan zage ma zip? To don mu aje wannan. Sani.
Na.
Shin da na ɗauke ka aiki ban taimake ka ba?
Ƙwarai, Allah ya taimake ni.
Ba na biyan ka albashinka?
Eh, ƙwarai ana biyan. Wani lokacin wata ma kan yakan haura. Amma muna haƙuri.
Abincin da kake ci a gidan nan na taɓa ci aka biya?
Ah.
To duk wannan bai isa ba sai ka yi min ha'inci?
Abincin gida, Alhaji, ana ajiye mana in muna nan. Kuma Allah ya aiki da mu ya wani wajen to.
Na samu labari a harkokin bikin nan duk abin da na saka sai da ka cuce ni. Kujeru da aka ce ka je ka karɓo, da kafet da aka shimfiɗa, da kayan abinci da aka sisiyo, duk waɗannan duk kayi ƙare-ƙare kuma na gano ko nawa ka ƙara a ciki. Yanzu abin da nake binka 3,200 su nake so yanzu ka ajiye a nan.
Alhaji, ni fa a harkokin bikin nan akwai abin da ni na ɗauki kuɗi saboda ni na tsaya ni inda Allah ya ajiye ni, Alhaji.
To ni ban tsaya inda aka ajiye ni ba kenan ko saboda na nemi haƙƙina. To sai ka faɗi ina ka kai ni?
A'a, na yi magana ne wai akan kaina ne ba.
To yanzu ba wannan kuɗin nake so. In kuma tambayar haƙƙi laifi ne a iya fahimtar ka kai sai ka gaya mu. Ba ni. Sha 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 alha'i ne. Ni yanzu na ƙi a mutu ma?
Eh, na ce.
Aminu.
To shikenan.
Aminu.
Eh, bari in gama. To.
Aminu.
Na.
Ka san abin da ya faru?
Me ya faru?
Wai Ibrahim ya saki Sadiya.
To ke me ya shafe ki a ciki? Me ya gama?
Za ka ce me ya shafe ni? Yar wata ranar biki daga biki a ce an sake ka. Ran bikin ka a ce an sake ka.
So kike ina zuwa. To zai sake ta ne ba dalili? Ku matsala ku kenan mata, abinda ba ruwanku a cike ku nemi ku tsunduma kanku a ciki. In kuma so kike ki bi ta, ai sai ki mun bayani. A ki ce ina zo in biyar uwata. To a to me?
Wa ki nema na ne?
A ni ne wallahi.
Oh, kai ne. Manta ban sallama.
Ni ne sallama, ina gajiya.
Ba gajiya.
Muna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya al'amura?
Lafiya lau.
Shi dai zan iya gane.
Kuma ya sunan malamin kuma daga ina?
Dama ba sunana Sha'aban, Sha'aban Ibrahim. GRA na.
Ni kuma sunana Mansura.
A ina nan GRA?
Nan bayan mu kenan.
Sosai kuwa.
Okay.
Actually rannan shekaran jiya na je aski. So lokacin da nake aski sai na ganki da ke da wata friend ɗinki. Kun shiga beauty salon. So Allah shi ne na ɗan yi tambaya haka. So ashe zan iya ganewa shi.
Gaskiya na gode. Ina jin jiya kenan ko?
Eh, jiya.
Okay. Ai ba problem. Allah da kaka ji komai, there's no problem insha Allah.
A ai dama ina tunanin kin ga matsayin da kuke da shi da irin class da kuke da shi na gidanku shine nake ɗarɗar da.
Ah, haba kuma ka ji. Ba ai it's not the matter of matsayi ko kuɗi ko arziki ko kuma yanda yanayin ku yake. Just matter of ka gane heart to heart ne, irin ina son ka, ina ƙaunar ka, ba zan damu da ni ko wace ce ko kuma kai waye ba, kawai I'll just love you for what you are.
So yanzu kina sona?
Ah, ba wai ina gaya maka direct cewa ina son ka ba, amma dai ina dan so duka dan ka gane? Kawai ka san yadda abin yake.
Yawwa. Actually gobe ina so zan je Zaria. Shine nake son da ɗan roƙi wata alfarma, ban sani ba ko za a yi min. Hoton ki nake so wallahi, kin ga mun ina ɗan tuɗi hoton yana ɗan gefe na, kin ga zan ji daɗi.
Wannan ba matsala ba ne ba? You mean it?
Eh, sosai kuwa.
To ban 2 minutes ban kawo ka ba dai.
Lafiya dai ko?
Ai ba lafiya ba. Wannan ta taho gida sakamakon wata ƙanƙanuwar matsala. Amma ba mu ji daga gare ku ba, ba ku ɗauke ta kun mai da ita ba, shine na zo ni in ji dalili.
Kai kaga Ibrahim, baka isa ka zo har gidanmu ka ci mu mutunci a gaban iyayena ba. Idan ka ci mu mutunci a gidanku, to nan ba gidanku ba ne, nan gidanmu ne.
Ƙwarai kuwa. Wannan gaskiya ne, ban ga dalilin da zai sa, ban ga arzikin da kuke da shi da zaka tako da ƙafarka ka zo har cikin gida na ka ce zaka ci mana mutunci ba. Ban ga wannan damar ba. Ban ganta ba. Dan me zaka zo har cikin gida ka ce zaka ci mana mutunci?
To ni ina da mutunci. Kai kuma to kana jin abin da ake mu. To shikenan, tunda kai ba kai hankalin da zaka ɗauke ta kamar yadda ita gidanta ba. Har na zo gidanka kuma ake ci min mutunci, to ni da ku mu zuba maka za mu gani wa Ba abin da
Ka ga jin Ibrahim. Ka saurara. Ba fushi za ka yi ba.
Ya me yana fushi zai yi ba, ya fushi mana.
Kaga za a dawo da ita.
Wa zai dawo da ita ba za a dawo da ita ba. Ba wanda zai mai da ita. Ka jin gaya maka. Ka zama wato kai ga kanan kawai yaro ya tako kafar sai zo cikin gidan ne zo ci mana mutunci, yanzu ka ce wani nan zaka mai da ita, ba inda za ta je.
To waye yanzu su da kike yi? Wasu waye suke sa nake cin bashi ne?
Zuwa ya kuwa kai kake cin bashi.
Kai kina mata gare da kike ne saboda
Kai kuwa kana na kamar buhun garin rogo.
To za mu nuna haka ne tunda Allah ya wani haka ba dole diyan za mu yi ba.
Allah ya taimake ni. Bashir, Allah ya ansa min addu'a.
To ya ake Sha'aban?
Ai yanzu nake gaya maka wato Allah ya bani yarinyar da take suna wacce zan aura yanzu.
Allah mutumina. Alhamdulillah. Allah mun gode ma.
In gaya maka fa.
Eh.
Kawai daga zuwa gidansu.
Na'am.
Ta zo ta karɓe ni hannu biyu muka yi magana, tana so na ina santa. Wallahi na gaya maka yadda ka san man daɗe da yarinyar. Kai ka san zan tafi Zaria.
Eh.
Sai na ɗan yi requesting ɗin ɗan photograph ɗinta.
Very wise.
Na samu hoton, na ce da Allah ta ɗauko min hoto. Ta ce minti 1, bata cika minti 1 ba ma ta kawo min hoton. Kai Allah mai hikima.
Gaskiya.
Very beautiful lady.
Wannan dama kake magana?
Ita ce mana.
Wannan ba 'yar gidan Alhaji Sule Hamko ba ce?
Ita ce ta nan gaban GRA ba? Ita ce. Me?
Ita ce kace ka sami yarinya?
Eh mana.
Kai da Allah malam. Haba. Kai malam, abin da zan gaya maka. Wannan yarinyar ka fita harkarta, ka share ta kawai, ka fita daga cikin lamarinta completely.
To Bashir, amma ba ina son ta ba.
Wannan bari in gaya maka kaji, a baya ni na fara neman wannan yarinyar kafin kai, na ga abin ba mai ci ba ne.
Ka aiki a gidan.
Saboda ni ba zan taɓa bari in ga ka soka hannu a wuta in sa maka ido ya ci gaba da ci ba. Iyayen wannan yarinyar ba su da mutunci ko miskala zarrata. Saboda ni na yi aiki a cikin gidansu, na san halinsu, na san abubuwan da suke yi wa jama'a.
To gaskiya ne.
Magana na gaskiya, in dai har kana son ka tsira da mutuncinka.
A'a, akwai mutumin da baya so ya tsira da mutuncinsa.
Ka share wannan yarinya ka fita harkarta.
Allah sarki, amma kuma to amma asan ba za ka cuce ni ba. To amma tun da haka ne, tun da Allah ya sa ka taɓa neman ta, kai ka riƙe wutan mana, ni ne
Bismillah, barka sauka Alhaji, Allah zauna mana.
Me zan zauna yi? Ai ba zama na zo ba. Yaro ya zo an wulaƙanta shi, kuma ni yanzu na zo da kaina. Me wani menene a nan gidan ma gaba ɗaya ne wai da har za a yi wa yaro wulakanci a kansa? Yaro ya zo ya ce a mai da yarinya, da kai da matarka kun masa wulakanci. To yanzu gani na zo, me abin yi sai a faɗa. Idan da dama ana ganin za a iya a ƙyale yarinyar nan ta tafi kawai. In ana ganin babu dama ta zamanta. Ko a miƙo min kuɗi na da aka sani.
Haba Alhaji.
To me kawo wannan magana Alhaji?
Bashi.
Za ta koma.
Yaushe?
Za ta koma.
Yaushe?
Yanzu zancen da nake ga maka shirye-shiryen mai da yarinyar nan muke yi. Ka gane? To abin da nake so yanzu ka ba mu jibi. Abin da ya sa gobe za ta je ta ɗan gyare-gyare 'yan ƙunshi ne, ɗan gyare yanci 'yan kitso za ta yi ta yi. Insha Allahu gobe jibi za a mai da ita.
To babu wata mace da za mu turo nan gidan wai don ta tafi da ita.
Shi kenan ba ma kai sai mu kai ta. Ka kwanta da ai za a kai ta.
To magana cikon kuɗi na ina zance kwana.
Ai, to me kawo zancen kuma wannan magama mana yarinya ta koma gidan mijinta tukunna. Alal shi daga baya kuma ma ga yadda za a yi. Ka je shikenan ai. Shikenan sauka lafiya.
Kana sake wa ɗana haka.
Ya Alhaji, sauka lafiya. Sauka lafiya.
Salamu alaikum. To malam.
Sauka lafiya. Adalla. Shajajen banza. Wallahi sai ta koma gida. Hauka ake ina nake da kuɗin wani 700,000 haka ake yi.
Dole ta koma wallahi.
To shikenan, ba matsala. Eh, to sai mun haɗu. Samira! Samira!
Gani.
Ya kin gama abincin nan?
Ban gama ba, kan gas ne yake da matsala.
Ai kaji. Tsiyarka auri talaka kenan wanda bai san komai ba. Me da abubuwan gidan nan gaba ɗaya kin lalata musu, sai ya ma ɓanna, sai ya ma komai. Kin lalata min AC, kin lalata min TV. Amma yanzu kina magana kan gas ɗin su nawa kika lalata shi? Eh?
Haba Aminu. Yanzu dan na ce kan gas ya samu matsala shine wani abu? Ka san irin maganar da za ka dinga gaya min, Aminu. Ni fa matarka ce.
Au. Au.
Ka san darajata, ka dinga daraja ni. Matarka fa nake.
Laifina ne gaskiya. Gaskiya laifina ne. Har da na aure ki na baki kika goge, har yanzu ma kike sa'in sa da ni ki ga mun magana.
Yanzu me magana a cikin wannan abin da na ce? Dan na ce kawai kan gas yake da matsala. Ni a cikin yanzu abin da na gaya maka. Amma ka san ya kamata a ce ka dinga daraja ni.
A'a. Ok, to bara da ki sake gaya mun magana, ki kalli ido na ki gaya magana, ki ga yadda zan yi. Bace mun da gani. Useless bush girl.
Abin da nake so da kai, ka gane, bayan an ka kayan an ajiye, kawai kuɗin kiliyarin ɗin daga baya sai in bayar, in ma kai ka bayar da ɗaya ne. To shikenan. Eh, to sai zan zo, sai na zo ɗin.
Ibrahim, da kai nake magana.
Ke mene da Allah? Menene?
Haba Ibrahim, ina maka magana amma kana wulaƙanta ni.
Ke mene da Allah? Kin dame ni, kin ji?
Ka tuna fa ni matarka ce, bai kamata ka dinga min wulaƙanci ba.
To dan ni mijinki ne, cewa ni ina son ki, babana ne takura min ya aura minki. Ko na ce ina son ki ne? In ban da ma kwaɗayi ma me garin game na da ke? Me ma da Allah ki gafara ki bani.
Inda ka san baka so na, ai da baka aure ni ba.
To waye ce na son ki? Ni na ce ina son ki ne?
Haba Ibrahim, ka tuna fa arziki na Allah ne. Kuma yanzu dan kai ɗan mai arziki ne talaka ce kuma sai ka dinga min wulaƙanci.
Ni ke ma in kin yi kuɗin ke min wulaƙancin ko ni ne kaina da na samu kuɗin? Ba wai maganar talauci ba ne, daman ba ni son ki ne.
Yawwa.
A'a, kai a wala ba ki to.
Wallahi eh, Usman ba wallahi.
Allah sarki, sannu Usman. Ya gidan, ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Lafiya dai ko?
A lafiya ƙalau.
Ina masu baku haƙuri wallahi, abin nan yaran nan kasan aure kaddara ce.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah ya sani na so a ce ku aure yaran nan. To amma abu ne daga Allah, sai haƙuri, matar mutum kabarinsa in ji bakin Hausa.
Komai. Haka ne.
Amma insha Allah duk yanda za a yi a yi. Na
Gaskiya ne. Wato baba, wallahi wani abu ne ya taso.
To.
So ka san a banki muke aiki.
A banki? Aikin banki? To madalla madalla, Allah ya ƙara sutura.
To akwai wani program ne da ake a bankin na tallafawa wanda ba shi da shi.
Na'am.
So sai a ba su aron kuɗi aka su je su juya zuwa wani ɗan lokaci, su ma sai su dawo da kuɗin in sun samu nasu.
Allah.
Wallahi. To akwai yan uwanmu da yawa da muka musu hakan kuma sun amfana da abun.
Kyau.
To sai muga kai ma fa kana ɗaya daga cikin mabukatan ya kamata mu zo mu shawarce ka mu gani in ko kana da ra'ayi.
Allah sai. Ni yanzu yaran nan ni ina ganin cewar yanzu abubuwan da aka yi muku ma ni za ku yafe ni. Amma har wannan alheri ya samu ku tuna da ni ku zo wuri na.
Haba ba. Ai ko ba mu auri su Sadiya ba, kai ka zama uba a gare mu.
Haka.
Saboda da auren nan ya taso baka wulaƙanta mu ba. Kuma duk mun san matsalar da ta sa aka yi haka. Saboda haka mu ba mu riƙe ka da ba. Mu riƙon da muka yi maka shine kai uba ne a gare mu. Fatan mu shine in har dai kana da muradi, insha Allahu mu a shirye muke mu shige maka gaba. Allah kuma ya shige mana gaba, mu ga cewa an cimma gaci a cikin wannan magana.
Ba komai, ba komai. Wallahi amma ina bakin cikin kasance ba ku samu yaran nan ba wallahi.
A ba komai wallahi.
Wannan maganar a bata.
A ba
To shikenan.
Insha Allahu
ta ai wannan riga ta
To kamar yaushe kuke ganin za a abin nan?
rai.
To ranar Litinin ne.
Eh, eh, insha Allahu.
To Litinin ko? To ba komai. To ai ba za a yi ba. Na amince wannan. Ba komai.
To shikenan.
Eh, to amma abin da nake so, ni ne zan je can wurin bankin koko?
A mu za mu zo nan.
Yawwa.
To shikenan, wuri na nan ko?
Za mu zo da safe mu ɗauke ka. Abin da muke buƙata a gurinka shine da Allah ka tanadar mana da hoton ka ƙarami.
To, half body haka.
Half body.
To shikenan.
Half size.
To na gane.
Insha Allah sai mu
To madalla.
A ka bashi ma. Wallahi ba
Ya uba zai taka ƴaƴansa.
Mun gode. Mun gode. Sauka lafiya. Allah ya kiyaye. Allah ya taimaka.
Sani direba.
Ni na fi son ki dinga ce min liba, ba inda ba a san ni ba. Eh.
Eh, to na ji Sani Liba.
Yawwa, liba. A'a.
Ina ji na.
Ni ma fa da gaye ne ba. Billahi na ji kawai duniya ce ta daɗin ya.
Da Allah ina son ma wata tambaya. Wai da Allah me yake kawo wa wannan matsalar da nake fama da shi da duk wanda saurayi da ya zo waje na kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku sai ya gudu? Me matsalar? Na kasa gane abin da yake faruwa. Duk ina cikin matsala, ina cikin damuwa, da Allah ka gaya min.
To, a gaskiya fi sabilillah kin san shi sha'ani na rayuwa. Ba kowace magana za ka iya furta ba. Amma in kin ce fa in furta ni zan furta.
To ka furta.
A gaskiya fi sabilillahi ba wani abu ba ne ya ja muku kika ga samari na gudun ku komai illa mahaifinki. Kuma halinsa ne, kuma ba wani abu ba ne wulakanci. Ki duba ki gani, mutumin nan muna zaune da shi kawai ya ce min gyara fakin ko wani abu, wai ya gaya min da baki a sai dai ko in ji saukan mari ko ya min kafa ko abin nan kawai, ga kuma maganganu mara daɗi, jaki ba ka da shi, ka zo nan talaka doki wa zagi iri iri. To amma da yake ba ni da shi dole ne ya haƙuri na zama kaska na raɓi dai mai jinin dai.
To Sani direba.
Liba.
To Sani Liba. To dan Allah dan Annabi. Kaga tunda Allah ya saka ka san matsalan da ke faruwa, kuma kai ka san abin da yake damuna, kuma kai ka san dalilin da ya sa. Dan Allah ko za ka aure ni? Suka dawo mana, a daɗi ne kai haka? Ka kashe kanka, ka kaɗai nake da shi, ka dawo tunda za ka aure ni. Na ji daɗi.
Da ki daina zancen auren nan sai an jima.
A na shiga uku. Abba, Umma. Dama akwai magana nake so in yi tsakanina da ku, ko a matsayin ku na iyayena, ni kuma a matsayina na ƴarku. Dan ku da kuke da haƙƙi a kaina, hakan ma nake da haƙƙi a kanku. Don kuma kuna abin da bai kamata ba ko abin da addini bai ce iyaye su dinga yi ba. Dole mu ƴaƴanku mu za mu iya zaunar da ku mu gaya muku, a umma ko kuma abba, gaskiya abin da kuke yi gaskiya bai kamata ba. Don kuna gallaza wanda suke a ƙarƙashin ku, kuma yadda kuke tafiyar da al'amuran ku gaskiya ba inda addini ya ce a yi ba ne ba. Kuma dalilin wannan abin ya fara taɓa ni, don duk namijin da ya zo zai aure ni sai ya ce shi bai zai aure, da ya zo sau ɗaya sau biyu ya ja ni a gidan wacce ce sai ya fasa.
A'a, ki bari ta gama mana faɗa. Ai uwar mu ce yayi.
Sai zuba take yi waƙar yayin kan famfo.
A'a, ƙyale ta. Ke ci gaba.
Kuma wajen maza biyar kenan da suke zuwa nema na da aure. Daga sun zo, to daga an ce mahaifiyata ai wance ce, mahaifina ku zane.
To su gudu man sai ne kanki ne aka fara rashin aure a duniya baki aure ba? A sai ki sakata ki wala ki bararraje abinki.
Umma.
Ke su dan ubansu su ne suka san ya kamata ko mu ne ko kuma ke ce kika san ya kamata?
Eh. Ina ganin kamar haƙƙi ne a kaina da ya kamata.
A'a, ba wannan ba, ki bani ansa ba. Ke kika san ya kamata ko mu muka san ya kamata?
Eh, ka san wani lokaci na ce in babba bai abin nan ba.
Bai mai ba, ba ya da mutunci ko?
A'a.
Kin ga kin dai nuna mana dai kawai ke ce uwar mu yanzu ko? Kin nuna mana.
Ai ba wani abu, karki damu, kin gane? Ba komai.
Yanzu kai baka jin tsoro?
Tsoron me?
Ina ga wai mun zo gidanka.
Da gidana, bari ma ki gani. Samira! Samira!
Na'am.
Je ki kawo mana ruwa.
Ruwa. Lalle. In ɗibo maka ruwa dai.
Ki kawo mana ruwa, ba wata ce za ta sha za ta.
Ya za in ɗibo maka ruwa ka shigo min da wata sannan zo in ɗibo ma ruwa? Ba zan ɗibo ba.
Wallahi ba za ta ɗebo ruwa ba.
Ba za ta ka ba?
Eh, ba za ta ebo ba.
Gaya masa dai. Ni dai ba zan dai ɗibo ba. Banda ma shigo min da ita da kai cikin gidana ina kallo na ƙyale, sannan in ɗauko ruwa in ka mata.
Lalle yarinyar nan baki da kirki. Baki da mutunci da nake ganin ki fingi fingin nan baki da mutunci.
Banda cin mutuncin ma da aka ɗauko wata aka kawo min ita cikin gidana, sannan sai a kira na ce wai.
Ke mara kunya ko? Wato ke mara kunya.
Ba za ta kawo ba.
To ke kuma waye sa da ke? Ba mijinta ba ne, mai isa kika shiga tsakaninsu? Dan saboda kanwar ki cewa to shine kika zo kika shiga mata ko?
Eh, haka ne fa, saboda kai ma ɗan uwanka ne shine ka tare mai.
Eh, ai rashin kunya ne.
Tana da gaskiya.
So suke su nuna mana su sun isa.
Oke, ina magana kina magana.
A'a.
Kai ma ɗan uwanka ka tare wani ma dole in tare wa ƴar uwana.
Ai tana da gaskiya, ya za a yi? Ya za a yi rashin gaskiya?
Wannan Ke tashi ki fita.
Ya za a yi? Tashi, tashi, tashi.
Tashi ki fita. Tashi.
Ke ke kai ke kai kai ke ta babba ta na sake ki. Ban min gida na.
Me yasa na
Sai kin bar gidan nan wallahi. Ki fita fita.
Ta fita fita ki ban guri ki je na sake ki.
Ta fi nono fari zo mu.
Eh, na sake ki a karata wannan masifa har ina. Na sake ki. Eh, da Allah ki man shiru yara kuma.
Umai ma.
Wace ce take min kiran yan farauta? Au, Hajiya uwa ni ce? To ko ba za ki shigo ba? Sai ki tsaya kina min kiran farauta a waje? Ki shigo man nan gidan.
In shigo ina? Allah ya kiyaye in shigo wannan gidan. In shigo in taka tabali a kafata?
Au, cakwali ma?
Kwarai da gaske.
Allah sarki, kafa da ta taka cakwali wata rana sai ta taka tsandauri.
Dan Allah malama, ni ba wannan ce ta kawo ni ba.
To.
Na zo in tambaye ki ne, ƴaƴan naki ba su gaji da cin duwan dawa ba? Har yanzu balle ta su koma ɗakin mazajen su ko koya akai. Jiran su a can.
Allahu akbar, wanda suka ci tuwon dawa din. Wata rana na shinkafa za su ci, su zo su ci shinkafa da miya har da miya dage-dage har da ɗan ganyen nan da ake ɗorawa wai shi salak.
A wannan gidan?
Da naman kaji yi kuwa.
Ina, ai zai wuya, ai sai kun shekara 1000 ba ku ci shinkafa a nan gidan ba.
Wallahi ƙarya kike.
Ai na gaba ya gaba na baya sai labari in gaya miki, in gaya miki.
Au zuwa shiga ne ki ci min mutunci?
An zo a ci miki, ce ba za a ci mikin ba. Kar ki manta. Ƴaƴan naki da kuɗin biyan bashin mu ne aka aure su.
Ina kika taɓa ganin an sai ɗan mutum?
Gashi kuwa.
A ƙarya kike yi.
Saboda ba yadda za ku iya biyan bashi. Ke kar ki ga gidanki na zo ba fa zan raga miki ba a cikin gidan nan, ke kan kin sani. Wallahi mun wuce, kin san zan iya siyan gidan nan gaba ɗayan kore ku koma waje ruwa ya dinga dukan ku sani.
Ke ƙarya kike yi wallahi.
Wa banda kuɗin?
Da za ki siya dai ba dai ki baki dai siya dai yanzu muka shiga ciki ba, ba alfarmar ki muke ciki ba. Balle ko ki faɗa ki jin gaya miki.
Kar ki.
Namu ne. Ki zauna ki ce za ki mana rashin mutunci da wulaƙanci.
To.
Wallahi ba za mu yarda da wannan ba ki jin gaya miki.
Da Allah a gaya mun yaushe za su koma.
Ba za a faɗa ba.
Kafin su tsaya su ƙara sa ma yaya jikin nasu su ƙara su mace da cin tuwon dawa ciki ya ƙato ciki kurcici nan ko.
Su kanjame da hakan dai aka gansa aka aure su. Da hakan kanjamammun aka gansa aka aure su.
Nona nawa kuma wai an ce da kuturu je kaka gani. Ni da ina gaya miki tausaya yara nake kada a kashe su da ransu kwanan su bai kare ba su koma su ci gaba da cin abin da suke ci mai daɗi tunda tausaya muka yi muka aure su.
Allah sarki. Mara daɗin suka ci har suka fito suka girma suka zama a duniya.
Ba ni da lokacin ki in kuma kin isa ki fito nan ke.
Mara daɗin. In aka fito me zaki yi? Na ce aka fito me za a yi baƙan almura?
Ina ganin zan je ne bikon yarinyar nan Samira.
Biko.
Wallahi. Saboda gaskiya a kullum son yarinyar nan daɗa tsikara ta yake wallahi. Wallahi.
To me za ka bi ka nan? Wannan gidan wani mutane ne za ka ji biko a wurin jimana?
To ai
Wayannan yaran ba sa'anninmu ba ne, daman ɗaura mana su aka yi. Kuma Allah ya raba me za ka je ka bi ka?
ka gane. Ka san shi al'amari shi so fa yanda yake fa komai ƙiyayya kafa da mutum. Da zarar wani lokacin ka ɗan waiga ka ga baya nan zaka gaskiya kana kewarsa.
To,
To gaskiya ina ganin ina son da matata saka.
to sai ka je ka yi biko. Ni dai babu hannuna kuma ni ba za ni bikon tawa ba. Kai ka je ka yi biko, Allah ya ba da sa'a.
To ai da niyya ta ni da mu tafi tare.
A ba za ni ba. Ba za ni ba tunda dai kai kana son ta ka je ka yi biko, amma ni babu ni.
Shikenan. Sai ka sa mana albarka ko?
To Allah ya kiyaye.
Dan Allah dan Annabi ki manta da komai da duk abubuwan da suka faru a tsakaninmu. Da wanda kike magana cewa mutane na ɓangare na ƴan uwana sun miki ko ba haka ba. Ki haƙuri ki koma ɗakin mijinki ya fi miki.
Ka tuna irin wulaƙancin da aka min a gidanku. Ka tuna irin cin mutuncin da aka yi min a gidanku. Haba, ka duba ka gani mana.
To gaskiya duk da wannan amma abin da nake so ki fahimta. Maganan ganin nan nake ce miki ki janye su a manta su zama tarihi. Ko Ko ba haka ba, a daina ta wani tashin tashin magana, wai an ce Gyatte ya samu sarauta, ko ba haka ba?
Ni har na yanke shawara ya aure zan yi.
To amma fa karfa ki manta fa kina ɗauke da juna biyu na fa.
Na sani. Na sani.
Ban gane ba. O yanzu ma ƙare yaudara ta zaki?
Usman, ka yi haƙuri. Ina so in gaya maka zan koma gidan tsohon mijina saboda ina ɗauke da cikinsa.
Lallai mata kenan. Ba ku. Allah bari sa'a.
Ka malam, baka ji abin da ta gaya ma ba ne?
Kaga da Allah malam, ba sai ka mun surutu ba, tafiya zan da Allah.
A to ai kare ma jaddada ma ne.
To in baka sake ta ba me zai fito da ita? Kaka ga mutane magana mana.
Ba a samun kuskure, kun gama da 'yan matan kaf.
Wani ne sa kai kuskure? Wani ne sa kai kuskure?
To malam, ka bar nan kawai da Allah. Wani 'yan ganin baraka tare abu ya abun nan sai ku fara.
Tun da suka zo suka ce mu koma, ai ya kamata mu koma, ko ba haka ba?
Ni gaskiya ba zan koma ba. Yawwa, idan ki baki da zuciya, baki jin bakin ciki irin wulakancin da ake mana, a zagi mu a zagi iyayenmu, ni ina da zuciya. Wallahi ba zan koma ba.
Eh, zan koma.
Shawara dai ta rage ga mai shiga rijiya, ko ba haka ba? Ke kika gani dama Allah ne riga ya kaddaro haka. Ke da kika ce za ki koma da ke da kika ce ba za ki koma ba, duk ba wanda za a yi wa dole. Kin ga ke juna biyu ne ma da ke. Amma ki tuna, kin san dai irin wulakancin da ake mana da cin mutuncin da ake mana. Tun da kika zaɓi shawarar cewa za ki koma, to shi kenan, sai mu miki addu'an Allah ya zaunar da ke lafiya, Allah ya taimake ki ya canja halin.
Gaskiya ba zan koma ba. Ita ta koma dai ta koma tunda ita ban san.
To ai ya ce ya daina abin da yake. Sun ce ya ce zai canza halin ya canza halin ba sai mu ci gaba da zaman mu ba.
To shi kenan, tun da ya ce zai canja hali shi kenan.
To
Ke kuma ba zan ce miki a'a dole ke sai kin koma ko ba za ki koma ba.
ni dai ba zan koma.
Abin da kika ga yafi, shawara dai ta rage naku, sai dai mai fatan Allah ya tabbatar mana da alheri kawai.
Yanzu ki kawai a taƙaice dai koma zaki.
Zan koma ne kam.
Malam, malam, yaya ka haɗa hannuwa da muƙamiƙinka? Eh, yaya, ka je kasuwar? Allah ya sa da rumfunan ku ba su samu matsala ba. Yaya gobarar?
Al'amari ba shi da kyau.
Ba kyau kamar yaya? Ban gane ba.
Abin da ban taɓa zaton zai same ni ba a rayuwata yau ya samu.
Menene shi malam? Gaya mun.
Karayar arziki ta zo.
Da aka yi me ya faru to?
Gaba ɗaya rumfunan nan banda kayan da suke ciki sun ƙone. Abin takaici. Kuɗaɗe na da kuɗaɗen mutane waɗanda yanzu a gurina za a neme su kuma ba ni da su.
Yanzu kare arziki ta same mu? Wayo Allah, kare arziki ta same mu! Wayo Allah, na shiga uku, wayo!
Samira, Sadiya. To kun san gaba ɗayan ku nan, wato ku nan kadara ce kuma baiwa ce, ni'ima ce ga ni, domin ‘ya'yana ne ku. Kun gane? Sakamakon tsofaffin samarin na naku wanda kafin ku yi aure. Kun gane su ko? Allah bai yi mazan ku ba ne, su suka zo suka same ni. Suka yi min hanya ta banki, aka bani wurin shan wasu kuɗi. Kuma alhamdulillah kuɗin da na karɓa na je Abuja na yi kwangila. Kwangilan nan kuma aka yi ta successful cikin nasara. Allah ya ba da albarka ciki. Saboda haka a taƙaice bayan na gama aikin yanzu na samu ribar naira miliyan 11.
Alhaji, ka ce shi ke nan muka, to yanzu sai ɗaura leshi na da hujja.
Ba ta da.
Dan ƙareren leshi zan dinga ɗaura da hujjoji.
Gaskiya ne.
Baba!
Alhamdulillah.
Eh.
Baba, ai bana za mu maka.
Ai albishiri, in aka tashi umaran ma wato ta jirgin yawo za mu tafi, sai an fita Cairo an zago ta mun je Dubai sannan ba zan je Saudiya.
Umara da hajji ko?
To ba wannan ba.
Alhaji akwai son a ji daɗi.
To a to shi ya za a yi. To wannan shi isa na kira ku domin ku taya ni murna da addu'a ta gari. An gane ko?
Alhamdulillah, to Allah ya inganta.
Yawwa.
Allah ya tabbatar da alheri.
Illa iyaka wato saboda kai ni wannan abu to ni kin ga duk wani mai bashi mun warware mun komai an gama.
Wannan a'a. Eh, duk za a warware shi kenan, alhamdulillah.
Sarki ta fito mana.
Dama na zo ne akan kin san dai rasuwar mahaifinmu. Inda mahaifinmu ya rasu, to dama kafin ya rasu akwai wasu kuɗaɗe da ya samu, ya samu wani aiki. To Allah ya bashi sa'a kafin ya rasu. To bayan ya rasu aka raba mana gado. Aƙalla an ba mu gado ina da kusan miliyan 3 da wani abu.
Miliyan 3 yan nan? Da kyau.
To shine na ga matsala, yadda matsalar da wannan family yake ciki. Shi ne yanke shawara zan ɗauki wannan kuɗin nawa in ba mijina Aminu ya ja jari domin ya tallafa mana.
Allah ya miki albarka yan nan, mun gode.
Ai yayi.
Gode.
Abin da nake faɗa nan ga irin ta na Abba. Gashi nan ina na shiga da shekaru ina nan ba miji.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Nasiru ne ya koya mana, Nasiru.
Ko ba nan ba ne? Ai.
Abu dai in ya riga.
Sani. Sani da zuwa.
Sani.
Mama.
Sani.
Mama.
Sarki. Lafiya lau. Lafiya kalau. Yawwa.
Ne ta mafarkin Sani ashe yau yana Kin ga mama ni ta nake wani dan balarabe ne.
Yana tafe. Wallahi ka canja Sani, daga ina?
Sani, na ka shiga shekara da shekaru ina ta neman.
Dan na koma Lagos ne kuma nakan dan harkoki na dai dan.
Lagos.
Lagos.
Teku.
Tsallaka Dubai dai su je Egypt dai haka.
Lagos.
Ina shiga dai haka dai.
Har Dubai. Allah ya saka da alheri.
Kamar Sani direba ko?
Ke direba a da ba. Komai za ka yi magana ba ka yi bakin ka shamaki. Da ne yanzu Alhaji Sani zaki ce. Ke baki ga ya canja ba?
Na ce dai tun da lokaci ya yi dai ya kamata dai in zo abin nan dai in dai har Allah ya sa za a bani wato ya kuma Allah ya taimaka dai sai in fito a yi aure insha Allah.
A ina kake neman auren?
A nan garin?
Mansura ce.
Mansura?
A'a.
Yo aure ya zo gidan sauƙi.
Abinda aka yi zaman mutunci yaro mai biyayya, da abinda zaka masa ba zai ce komai ba.
Wallahi.
A gaskiya na tarbiyyanta a gidan nan.
Ha ba.
An ban tarbiyya.
Ai ba komai, ai ban zama dai da kai dan dai ka tafi ne. Abinda aka yi zaman mutunci zaman arziki ko Alhaji?
Shi ne yaro mai biyayya.
Wallahi ka kasa daki kawai in baka Mansura.
Ai ka fi ƙarfin
Ai zaman arziki aka yi da kai a gidan nan. Kowa ya sani.
A ce?
Yanzu dai dama akwai motoci da na zo da su. Kuma ina jin zan ba ɗaya gidan. Mu je ki ga.
Allah. Kai.